أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Lahadi 14 ga watan Dhulhijja. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya zo daidai da 25 ga watan Julai. Miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021. Idan ba manta ba, 'yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratu Tahrim. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana cikin shafi na 560 a kuma ƙarshen aya ta 5, faɗansa madaukakin sarki: asa rabbuhu in kunna an yubdilahu azwajan khayran minkun muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Wanda ayi bisa ƙarfin ikon Allah ta'ala za mu tashi kan doron aya ta 6: ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun insha Allah. Allah muna lafiya ya jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Inam.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Na'am.
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Kuma
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allah ya cika lada. In uwa, muna cikin Suratul Tahrim. Jiya mun ji yadda aka yi kwanci tashi akan wasu ababe ko wasu batutuwa da suka taso daga gidan da ya fi kowane gida girma da daraja da matsayi, shine gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ababen sun faru ne da wanda ya fi kowa martaba da daraja da matsayi a duniya, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin ya faru ne tsakaninsa da matan da suka fi kowaɗanne mata na duniya ƙima da matsayi da martaba da daraja, su ne matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a haka waɗannan ababe suka faru. Ashe akwai ababen lura da yawa da ya kamata mu kula a wurin mu gane. Duk matsayinka, duk ƙimarka, Duk darajar ka baka yi manzon Allah ba. To ka dai ji yadda abun ya kai har Allah ya karɓi faɗan da bakinsa cewa idan har kuka kuskure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ku, to Allah zai canza masa da wanda suka fi ku alkhairi. To ashe idan har manzon Allah za a samu wannan a gidansa, to kai ma min babi aula a samu haka a gidanka. Dama dai a duniya matan da suka mori maza mata uku ne. Daga matar malam sai matar mai kuɗi sai matar mai mulki. Waɗannan su ne suka moruwa maza. Amma duk wacce ta auri wancan, to Allah ya sawwaka. Idan ta bakanta masa rai, ya sa hannu ya mata kub ɗaya, ya ce kuma kina ƙara cewa tak in ƙaƙara maki, kuma dole ta shiru ta ce ka yi haƙuri. Amma da kaji ana canca kwato da hayaniya da haya gaga, to matan malam ce, ko mata Alhaji ce, ko matan mai mulki ce. Nan suke taka su su baji yadda suke so, saboda me? Akwai kima da mutunci da daraja a wajen, kai ba za ka biye ba. Shi kuma wancan da zai zage damtse ko ya kwala belt ya dingi kibdatta, to Allah ya sauwaka. To bayan mun ji abin da ya faru a wannan gida mai tarin kima da daraja, sai Allah kuma ya kaikaita akala zuwa ga mumine na duniya duka. Kar ka yi kwance da kaya ka ji cewa ai gidan manzan Allah ma an samu yar damuwa, saboda ka dan gidana ma an samu matsala ba komai. A'a, ba kowace matsala bace ya kamata a samu a gidanka. Har a hakan wajibinka ne ka sa ido game da ahalinka, wajibinka ne ka sa ido game da zurriyar da Allah ya baka, wajibinka ne ka sa ido game da kula da tarbiyyar matan da Allah ya mallaka maka. Idan kuma mace ce Allah ya mallaka ma, to sai ka sa ido akan ta, tunda ita ɗaya ce sai ka sa ido akan ta. Kai kuma da Allah baka mata, to ka sa ido. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku anfusakum, farkon fari ta kai ta kai. Babu hikima ga wanda ya tseratar da wani shi kuma ya halaka. Ba hikima. Ka fara tseratar da kanka, idan ka fita sai ka yi ƙoƙarin tsamo wani. Allah ce ku kare kawunanku wa ahlikum, da ahalinku, daga me za ku kare su? Naron, wata azaba ta wuta. Mu kalli kalmar ku, asalin fi'ilin alƙafu ɗin ne kawai fi'ilin. Wannan wawu ɗin wawul jama'a ne, shine fa'ilin. Kamar waƙa ne, asalin fi'ilin waƙa ya kare, yaƙi yana karewa, ƙi kare, waƙihimus sayyi'at, wa ɗin na alafi ne, ƙi ɗin shine fi'ilin, him maf'ulun bihi ne. Allah sa mun gane. Ku bakin kafin ɗin shi kaɗai ne fi'ilin. Ku anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahlikum, da ahlinku, naron, daga azabar wuta, wacce ita wannan wutar wa quduha, makamashinta Allah ce annasu, mutane ne, wal hijaratu, da gumakan da suka bauta. Ba ruwan dutsen dala ko goron dutse ko dutsen kwatarkwashi ko dutsen zuba ko menene, a ba su ake magana ba. Gumakan da aka bautata ma baicin Allah subhanahu wataala, Allah ya alƙawarin ya cika jahannama da su. Alaiha, masu tsaron wutar, Allah ya ce mala'ikatun, wasu mala'iku ne, ghilazun, masu kauri na fushi kenan, shidadun, masu tsananta azaba ga wanda Allah ya ce su azabtar, kuma su ba a kamun kafa da su. Duk wanda ka kama kafa da shi kana so ya saba ma dokar ƙasa ne. Zaran ka je ka kama kafa da ɗan sanda kana so ya maka hanya a je a saba doka a maka wani kayya kayya, to shi mala'ika ba a kama kafa da shi, ballantana a saba doka. La ya'suna Allah ma amarahum, Allah ce ba sa sabawa Allah umarnin da ya masu. Har kullum ma wa yaf'aluna ma yu'marun, suna ƙoƙarin aikata abin da aka ba su umarni ne. Mala'iku ba sa sabo. Wanda duk kaji ya ce maka mala'ika yayi kaza ba tare da umarnin Allah ba, ya faɗa ma ne kawai. In dai mala'ika ne, shaida ce daga Allah kai tsaye mutlakan cewa ba sa sabo. Amma idan ka cire wannan shaidar da aka wa mala'iku ne cewa ba sa sabo, to babu kuma wanda zaka iya cire shi ka ce baya sabo. Duk da duniya ta kasu kaso biyu, wasu na ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne baya sabo, ko kuma a dukkanin annabawa ba sa sabo.
Amma dukkanin sauran sahabbai da dukkanin wanda suka zo bayan su suna sabo. Wannan wanda shine kusan za ka ga mazhabi na Ahlus sunna wal jama'a, cewa su manzanni annabawa ba sa sabo, amma na ƙasa kamar sahabbai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi baya sabo, amma na ƙasan sa sahabbansa suna sabawa. Idan ka tafi mazhabi na Shi'a na Ahlul Baiti, zaka ga su kuma sun ce maka a'a, ba manzan Allah kaɗai ba ne baya sabo, akwai ma wasu imamai da aka ware na musamman waɗanda su ma ba sa sabo. Mu kuma idan ka tafi a mazhabinmu, mazhabi na masu bin karantarwa ta Alƙur'ani, mu kuma mun tafi kan cewa wanda Allah ya shaida baya sabo shi kaɗai ne baya sabo, su ne mala'iku. Amma idan ka ɗauke mala'iku kayo ƙasa a halittar da Allah ya, wanda ya fi kowa daraja shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jiya muka karanta Allah ya ce da shi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika ya ayyuhan nabiyyu, aka fara ya kai annabi mai girman daraja, lima, don me, tuharrimu kake haramta, ma ahallallahu laka, abin da Allah ya halasta maka. Shin haramta halal laifi ne ko ba laifi ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta abin da yake halal wajensa. Ya aikata laifi ko bai aikata ba? Ya aikata. Allah ce kai haka ne tabtagi mardata azwajika, kana neman yardar matanka. Ka gane cewa wallahu ghafurur rahim. Me yasa aka wallahu ghafurur rahim? Saboda an samu laifi a baya, ya ka samu gafara da rahama. Can da muka baro baya, afallahu anka lima azinta lahum, Allah ya maka afuwa, amma dan me ka masu izini? Don me? Mun baro baya, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ashe waɗannan ayoyin duka sun tabbatar mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikata abin da ba haka Allah ya so ba. To amma nashi ya sha bamban da naka. Kamar wancan sai aka gabatar da laifin, wai sai aka gabatar da afuwa sannan aka ce don me kai laifi. Afallahu anka lima azinta lahum, sai aka ce an gabatar da afuwa sannan aka kawo laifi. To nan kuma ba gabatar da afuwa ba, laifin aka fara kawo sannan aka kawo cewa ga za a yi gafarar. Lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika, amma dai wallahu ghafurur rahim. Allah sa mun kula mun gane, Allah ƙara ganar da mu. La ya'suna Allah ma amarahum, mala'iku ba sa sabawa Allah umarnin da ya matsu, wa yaf'aluna ma yu'marun, har kullum suna ƙoƙarin aikata abin da ake ba su umarni ne. Ya ayyuhal ladhina kafaru, kaji ya ayyuhal ladhina kafaru, ya ayyuhal ladhina kafaru, tilo tilo, ya ku taron arna waɗanda suka kafirta, Allah zai ce da su la ta'tadhiru al-yawma, kar ku kawo hanzari, a batun hanzari bata taso ba, ba za mu karɓa ba, ba excuse, ba dagi, ba saurarawa, a tambaye kama dan me kai kaza a lokacin ya wuce. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, abin sani kawai za a saka maku da aikin da kuka kasance kuna aikatawa ne. Allah ta'ala ka tsare mu da aikata aikin asha wanda za a mana mummunan sakamako. Allah ka ba mu ikon aikata daidai don mu samu kyakkyawan sakamako. Kira na gaba Allah rahma an kira masu imani ne.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعي بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Na'am. Na'am. Na'am.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم
Cika lada. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kaga nan mu'minan aka kira, an kira suwa mu'minai. Can baya waɗanda aka kira su ne kafirai arna, wannan kuma sai aka kira mu'minai. Amma da aka kira masu imani, abin da zai baka mamaki, aka ce su tuba. Mun kula yi ku tuba, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah da annabi da alkur'ani. Allah ce tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha ko taubatan nusuha, bi dammi annun aw bi fatihi, ko kama nunun damma ko kama safata, duka an karanta. Ku tuba zuwa ga Allah tuba wacce take ingantacciya, tabbatacciyar tuba. Wace ce tuba wacce take tabbatatta? Kowa da irin yadda ya fahimta. Wani ya ce tuba irin zanen bunu, zare bunu ake cewa ko zare bunu, in an zaro aka ce bai komawa. Ka gane ai, kuma da hikimar da za a yi ba zai koma ba, ko bai komawa. Tuba irin tatsan nono, yadda ka san in ka tatso nono a hantsar tinkiya ko saniya ko wani mai kama da haka, akwai ta kafar da za ka bi ka mayar da shi, ba zai koma ba. Tuba irin yadda ɗake zuwa duniya daga cikin mahaifiyarsa, ta kafar da ya biya fito, duk hikiman mai hikima da ƙoƙarin mai ƙoƙari ya ce zai mayar da shi, ba zai koma ba ko? To irin wannan tubar ake buƙata mu'mine su yi. Ashe tuba ce wacce take tabbatacciya, ashe tuba ce wacce take ingantatta, ashe tuba ce wacce take ta gaskiya, babu ƙarya ko yaudara ko munafunci. Ba tubar da malam Bahaushe ke kira da tuban mazuru ba. Shi koya mazuru ke tashi tubar? Eh, in ya kamo a bakin shi ya ce to daga wannan ya tuba bai karawa. Amma in ya cinye sai kuma ya koma ko da waye oho. Allah sa mun gane. Allah dai yana kira mu'mine da su tuba, kamar yadda suratul nur ke ga maka wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayan ku ya ku mu'mine, wa tubu ila Allah jami'an, ba a ce ayyuhal asuna ba, ko ayyuhal mujrimuna, ko ayyuhal mushrikuna, ko ayyuhal kafirun ko fasiquna ko khasiruna. A wa tubu ila Allah jami'an, sai aka ce mene? Ayyuhal mu'minun. Ashe mu'mini baya cika mu'mini sai yana mai yawan tuba. Ita tubar, yawan maimaita kalmar tuba ga bawa na yau na ƙara tabbatar masa da imaninsa. Dan yanzu laifin ma wani laifin kana yin shi ma baka san kayi ba. Da can irin zamanin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin ka ga banna wahala ake yi, saboda duk wanda zai fito a lulluɓe yake fitowa, duk wacce za ta fito a sitirce take fitowa. To amma yanzu abin da zai baka takaici, matan suna fitowa ne rabi lulluɓe rabi buɗe, tsirara tsirara, huntaye huntaye, ga sunan ga sunan dai. Kuma abin da zai baka abin nan, musamman a yankinmu na Najeriya, kana ƙara yau arewa kana ƙara haɗuwa da sutura. A Najeriya nake maka magana. Kana yau arewa kana ƙara haɗuwa da mene? Sutura. Da ka baro Lagos ka taho lokacin da ka zo Niger, tun daga Kwara ka fara samun bambanci. In ka zo Niger za ka samu me? Bambanci. Idan ka zo Kaduna za ka samu bambanci. Idan ka zo Katsina, uwa uba. Ka gane ai. Ban kuma ce ka tsallaka ka shiga Nijar ba. In ka shiga Nijar kuma za ka ga abin da kuma za ka sha mamaki. Za ka ga masallata da ƙonannen kai a buɗe, ba ko gyalen ma. Su kuma waɗannan wanda suka cutar da su, waɗanda suka masu mulkin kai, su suka cutar da su. Turawan Faransa da suka zo mulkin kansu, mallakar su, nan suka ba su wannan mummunar tarbiyyar. Baturen Ingilishi tarbiyyarsa shi ya ware kansa gefe ne, iskancin shi a gefe. Shi kun baturen Faranshi, a'a, shi bai yadda ya ware kansa gefe ba. Ga gidan Bahaushe, ga gidan Bature, ga gidan Bahaushe, ga gidan Bature, haka aka yi. So ya kase baƙaƙen fata suka ɗauki ɗabi'a da tarbiyya irin tawa Irin ta Turawa. Mu kuma Tura Ingilishi da suka zo sai suka yi GRA, suka yi bariki, suka ware kansu a bariki, can suke iya shegen su, can suke tsirecin su. Idan za su shigo inda kuke sai sun dan sakaya sannan su zo inda kuke. Shi yasa sai malam Bahaushe na Najeriya, musulmin Najeriya ya tashi da ɗabi'a tashi tana ba a canza masa ba. Su kuma waɗancan sai aka canza masu. Idan ka ga Bahaushe a Najeriya tarbiyyarsa ta gurɓata, to in gozi ce ta lalata masa tarbiyya, ba waɗancan su wani ya suke da suna Jennifer, ba irinsu ba, ba Turawa ba ne. In ka ga malam Bahaushe na Najeriya ya yi tsiraici, to ya yi koyi da Ibo ne. Wannan ƙa'ida kenan koyar bawa da aka samu can, amma asali malam Bahaushe yana da sutura, bai san tsiraici ba. Saboda haka in ka tashi daga nan Katsina da ka shiga Kaduna, tun daga Zaria ka zo Samarun nan ka fara kallon 'yan mata na yau tsirara, wai su tudan ne. Ka san duk wanda ke baka tsin in ya je Zaria he ka ga yana ta kallo kallo, da ya gani da taɓa ɗan washi duba duba duba, bai saba ganin mace ta irin wannan shigar ba. To da yayi gaba kuma ya abin ya saba masa. To mu kula, tsiraici ya zai mana ruwan dare. A da ba za ka gan shi ba, yanzu kuma kana fitowa daga nan bakin masallaci nan zuwa Central Market, akalla za ka iya cin karo da mata uku ko huɗu waɗanda sun yi shigar banza. Ita kuma kallon nata wani lokaci kana so ko baka so sai ka ɗan kalla. Eh, ko don kan mota ta banki mutum ya kalle su, Allah sa ba ta wili kai ba dai. Allahumma amin, tare da addu'a. Eh, Allah sa dai ba tawili kai ba, kace tsoron gudun mota ta banke ka ne shi yasa kake kallon mata. Eh, kuma lokaci kana can kana kallon matan ko mota za ta ture ka. To Allah ya kyauta. To ƴan uwa, ko dan kallon matan mutane da ake, ya kamata a yawaita istighfari, a yawaita tuba. Allah ya sauwaka. Ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba wacce take tabbatacciyar tuba. Asa rabbukum, Ubangijinku na dabda an yukaffira ankum sayyi'atikum, ya kankare muku munanan ayyukan da kuka aikata. Bayan yayi hakan, wa yudkhilakum jannatin, zai shigar da ku lambuna, gonaki waɗanda tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu ke kai komo a cikin aljanna. Ɗan aljanna Allah ka samu ne. Yaushe ne hakan za ta faru? Allah ce hakan zai faru ne yauma, a wani wuni wanda la yukhzillahu an-nabi, Allah ba zai taɓa tozartar da annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya tozartarwa? Shine a sa shi wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. Mun kula yi wa ma lil zalimina min ansar. Duk wanda aka shigar da shi wuta, to an ji daga an ci mutuncinsa. To rana ce wacce Allah ba zai wulaƙanta manzansa ba. Kai da zaka je wuta ka jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wuta ya fidda ka, a'a, ba dai manzan Allah ba, sai dai manzan America. Eh, ka san manzanni yawa gare su ai. Akwai manzan America a Najeriya, akwai manzan Najeriya a America. Eh, akwai manzan alƙali ma, Allah kiyashe mu da ganin shi. Eh, Allah ka tsaye mu da ganin manzan alƙali. Manzan alƙali in ya turo maka shi, to dama damar ka in ya baka takarda ka duba kaga cewa matarka ce ta yi ƙararka, to sai ka rubuta takardar saki ka haɗa mashi ka ce gata. Eh, gata. Ai magana abin da ne, to ga takarda na sake ta saki da kai maran kai da ya ce ya haƙuri. Kai kuma ga wannan naira 5,000 ce ka hau a caɓa, wallahi zai koma da ita. Yake ga maka wannan, Allah ba zai ce sai ka amsa ba. Eh, nike ga maka wannan. Saka daci mutuncinka, gwamma kai ka mutunta kanka. Illa iyaka, duk matar da kaga ta kai ka ƙara, to Allah ya sauwaka. Wataƙila kai ma baka dora ta kan tafarkin ba, wataƙila kai ma ba kan tafarkin kake ba.
Idan har kana kan tafarkin ba a ce ka ja ba, in ta tsananta ta tsananta ta tsananta ta ja ta ja ta ja, sakan mata. Ka yi haƙuri, kai ne babba. Duk abin da ka kashe ba shi baya, Allah zai mai maka da mafi alkhairi. Har yanzu in uwa ba su san muhimmancin yafiya da afuwa ba. Shi yasa za ga ana ta rikici, ana ta rigima, ana ta gardama da wani kan an ce saki ya ce ba zai saki ba. To ƙarshe in ka ƙi saki ya ji a ji kunya da an ce ka saki ɗan wa saki. Wallahi duk wanda ya zo tursasa kai ce sai ka saki, to ka saki ɗin insha Allah ta'ala sai ya yi da na sani. Ni ke gaya maka wannan. Idan kuma har ya zo ya tursasa kai ce sai ka saki, ka ce ba ka saki, to insha Allah kai ma sai ka yi da na sani. Nan da ƙarshe sai ka ji ya aka yi baka yi ba. Don shi alkhairi duk lokacin da baka aikata alkhairi ba, ka kuma tuna cewa baka aikata alkhairi ba, sai ka ji dan me baka aikata alkhairin ba. Allah sa muna ganewa. Yawma la yukhzi Allahu an-nabi, wata rana ce wacce Allah ba zai wulaƙanta annabinsa ba, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, kaga hasken suna kai komo ta gaba da baya da dama da hagu. An kira aidi baina aidihim wa bi aymanihim, ba a kira sauran ba, amma ana nufin duka. Nan shi mumini haske ne ke kai komo ta kowane ɓangare na shi, babu inda babu haske. Lokacin da mumine ke tafiya da hasken su, idan suka harara gefe suka ga hasken munafikai ya dishe, hasken wane ya dishe, fitilar wane ta mutu, fitilar wane ta mutu, ta wane ma ta mutu. To kai me ya kamata ka yi? Sai ka ci gaba da addu'a, Allah kai sa taka ta mutu. Kaji mu'mini na cewa rabbana, yaquluna rabbana, suna cewa ya Ubangiji mu Allah, atimim lana nurana, Allah ka cika mana hasken mu, wa ghafir lana, Allah ka mana gafara, kada wannan fitila ta mu ta mutu, Allah kar ka sa hasken mu ya mutu. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle Allah kai din mai yawan iko ne akan dukkan komai. Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai girman daraja, jahidul kuffara, kai mujahada, kai ƙoƙari ka yaƙi kafurai, ba su kaɗai ba, wal munafiqina, hada munafiqai, wa galuz alaihim, ka tsananta, ka tsananta, ka tsananta munafiki, kar ka sassauta masa, ka kausasa, ka kausasa, ka kausasa muryarka akan munafiki har ya gane cewa aikin da yake ba daidai ba ne. Da kafirai da munafikai dukkaninsu Allah ya ce wa ma'awahum jahannam, makomarsu jahannama ce, wa bi'sal masiru, kuma tun da makoma ta kasance jahannama, Allah kama na tsare. Na'am.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Ya abin yake?
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما.
Na'am.
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Kuma.
وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Na'am.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
Kuma. Allah cika lada. To kowa ya saurara ya ji, misali ne na mutanen kirki da na banza. Wannan da mata ake, mata, mata, mata. Kar ki ga mijinki malami ne ki yi kwance da kaya. A'a, abinda kika yi ne shine zaki samu. Kar kuma ki ga mijinki rago ne na ma ki yi kwance da kaya. A'a, ki tashi ki yi ƙoƙari. Bakin ƙoƙarin da duk mace ta shine za a bata. Ba za a yebo laifin mijinta a ƙara mata ba, kamar yadda ba za a yi ladar mijinta a daɗa mata ba.
A abin da kowa ya aikata shine za a masa. Wa allaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Allah ta'ala ce daraballahu mathalan, Allah ya buga misali lillazina kafaru, misalin waɗanda suka kafirci. Karka ga matar shehiwa ne ta saki layi ka sha mamaki. A ba mamaki, ka ɗauko asali imra'ata nuhin, matan Nuhu, Allah ce kafira ce, shedaniya ce, iska ce. Annabi Nuhu shekara 50,000 yana wa'azi, amma matar bata yadda ba. Shekara 950 tana sauraron mijinta na wa'azi, amma bata yadda ba, hada ɗansa ma bai yadda ba. To amma mu kula da karatun, za mu ga kuma abin da nake nufi da mu kula da karatun. Matar Nuhu kafira ce, in ji Allah. Wamra'ata Lutin, matar annabi Lutu ma ita ma kafira ce, in ji Allah. Kanata qalata ataina ta'ina ko da matar annabi Lut da matar annabi Nuh sun kasance su biyun ta hata abudaini, suna ƙarƙashin kulawar wasu bayi guda biyu na musamman min ibadina, daga cikin bayanmu, salihaini, kuma bayin nagari ne. Amma me ya faru? Fa khanatahuma, fa khanatahuma, sai suka ha'ince su. Mun kula da kalmar fa khanatahuma. Annabi Nuhu bai san matarsa kafira bace, annabi Lutu bai san matarsa kafira bace, he ranar da aka zo za a yi ranar suka gane. Allah masa addu'a. Kai kuma in ka gane cewa anniya ce, bai kamata ka zauna da ita ba. In dai ka gane anniya ce, ka gane ai, kar ka buga mana hujja da wannan. A'a, su Allah ce fa khanatahuma. Idan kai mata ka ta ha'ince ka, to shikenan. In ko ba ha'inci ba ne cewa kai ta je ta yi nata, kai ma ka yi naka, kabarin kowa daban, to wannan kuma wani kes ne na daban. Ce an saki layi, an sauka shalda, ana kawo tafiya a 200, aka sauka shalda. Sai a hankali ko? Amma idan ana tafiya a 50 aka sauka shalda, sai a dawo. Ka gane? Kaga wannan ma wani karatu ne. Da kaga an yi haɗari an tashi an tafi asibiti, to ba a 200 ba ne. Mai tafiya a 200 ko 160, idan aka yi accident me zai faru? Eh, ina za a? Allah ya sauwaka. Amma idan ana tafiya 50 60 aka yi accident, insha Allah sai kan an lallaba an tafi asibiti. To shi ma dai hanyar lafiya da shekara kan bita bita a shekara. Allah ya sa mun gane matafiyanmu. Allah ya kai lafiya. Eh, amma a kula a sa ido. A kula a sa ido. Matar annabi Nuh da matar annabi Lut, mazajin ba su gane kafirai suke tare da su ba. Sai ranar da aka zo za a kashe mutanen annabi Lut, aka ce da shi in lamra ataka, sai dai matar ka kaddara na innaha lamin al-gabiri, mun kaddara tana daga cikin masu halaka. A lokacin ya sani. Ita kuma ta annabi Nuhu ma ba a ba mu labarin ma ya za a yi da ita ba. Kuma ko da aka kare kayya kayya din ba mu jaye ta kanta ba. Ta waye yi? Ta ɗansa yayi, bai yi ta ita ba. Amma Allah ya hakaito mana cewa kafira ce. Babu dalilin zaka zauna da matar da ba ta addini. In dai ba ta addini, duk hikimar da zaka yi ta addinin kayi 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 ta ƙi, to ka haƙura ka ƙyale ta, taje ta nemi daidai da ita. Kai kuma insha Allah ta'ala Allah zai baka daidai da kai. Dan ba a yi kuwa sai dan addini.
Fa khanatahuma, sai suka ha'ince su. Allah ce falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Ah, annabi Nuhu da annabi Lutu ba su iya amfanar da matansu da komai ba. To kai, soyayya da ke tsakaninka da matarka ta fi soyayya da ke tsakanin annabi Nuhu da matarsa ne? Duka ina ce shekara 750 kai tare da matar taka. Ba kai ba. Shi kuma annabi Nuhu an gaya maka cewa shekara 950 yana wa'azi, tunaninka kafin ya aure ya fara wa'azin. Allah sa mun gane karatun, Allah sa kuma na fahimta. Waƙila za a ce da matar Nuhu, waƙila za a ce da matar Lutu, udkhula annara, ku biyun ku shiga wuta, ma'ad dakhilin, tare da masu shiga wuta. Allah ka mana tsari. Wannan lissafin ko misalin na arna ne. Wa daraba Allahu masalan, Allah ya buga wani misali lil ladina amanu, suma ga masu imani, mu ma ga namu ne. Imra'ata fir'auna, matar fir'aunu, matar fir'auna. Duk lalacewar mijinki na yi imani da yaqini bai kai fir'auna ba. To baki da uzuri ranar gobe kiyama ke ce mijinki ne idan ne ke yafi ƙarfin ki, baki da uzuri. A ki yi bakin abin da zaki yi, ki faki idansa yadda idan baki buƙatar wani abu kike fakan idansa ki wani abu. To bautar Allah min babu aula ki faki idan suke bauta ma Allah ba tare da sanin sa ba. To ina san kina fakan idan sa ki ɗauke mashi dan wani abu, kina fakon idan sa ki dan ɗauki wayar saki leka, he in kin ga ya sa security sannan ki aje. Kina dan fakon idan sa inda ya ce ki yi kaza ki ki yin kaza din. To a haka ki faki idan sa ki samu nafila kamar raka'a 10 haka nan cikin dare bai kula ba. Ki faki idan sa lokacin da ya fita ki shige daki ki sallah, lokacin da ya ce kake yi sallah. Babu uzuri ga matar da ta ce wai mijinta ne hana ta bautar Allah. Dan ga Fir'auna, matarsa ‘yar aljanna ce. Lokacin da tsananin yayi tsanani, fitina ta fitina, sai ta ƙyale Fir'auna ta kuma wajen ubangijin Fir'auna. Iz qalat, lokacin ta ce rabbi, ya Ubangiji na Allah, ibni li indaka baitan fil janna. Allah ina buƙatar ka gina mani gida a wajenka, ba a Abuja ba, a fil jannati, a cikin aljanna, ba a America ba, ba a Dubai ba, ba a Ingila ba, ba a Rasha ba, ba a China ba, a fil janna. Allah cikin aljanna yake buƙatar kan gina man gida, ba na buƙatar wannan da nake cikin sa. Tace wa najjini min fir'auna wa amalihi, Allah ka tseratar da ni daga fir'auna da sharrin aikin da yake aikatawa. Wa najjini min alqawmi zalimin, Allah ka tseratar da ni daga mutanen da suke azzalimi. Mu ma muna roƙonka wannan addu'a. Allah ta'ala ka mana alfarma, Allah ka gina mana ɗakuna a cikin aljanna, Allah ka gina mana gidaje a cikin aljanna. Allah tseratar da mu daga sharrin fir'aunonin zamani da aiki irin na fir'aunonin zamani. Allah ka tseratar da mu daga mutane azzalimai yan kidnapping. Allah ka tseratar da mu daga sharrin azzalimai yan fashi, yan fashin daji ko ka gane sai. Kai Allah ka kare mu daga sharrin azzalimai masu tare mutane hanya su ƙwace masu abinci. Dan kasuwa ya siyo abinci, azzalimai su tare shi hanya su karɓe. A biyu har cikin gari a kashe. Wannan zalunci ne karara, zalunci ne wanda yanzu saboda tsafar muna cikin wata ƙasa wacce ba a san yanci da mutunci da kima da darajar mutum ba. Mutum da ya yi laifi kawai kashe shi ake, ba a kama shari'a ta kashe. Maimakon a kama shari'a a gabatar da kai gaban shari'a, idan ka cancanci a kashe ka a kashe. Haka kawai sai mutum ya tare ka hanya ɗirma maka wuta. Wai an ba da umarnin an ga mutum da shinkafa a harbe shi, wanda ya ba da umarnin shi ma Allah zai kama shi. Shinkafa In an ganka da shinkafa a harbi. Allah sauwaka. Yanzu an waye gari kisan ya zama lasisi gare su. Yanzu ɗan tsakanin nan before sallah ɗin nan ba daɗewa, a nan cikin garin Katsina, me ya faru ne, me ya faru ne, me ya faru ne, wallahu alamu. Tsakanin wani bawan Allah matashi a cikin motar samar Saddi 4MATIC, me ya haɗa shi da sojoji? Haka kawai suka biyo shi alaji, harbi suke, shi yana cikin mota, su suna abin nan suna biye da shi, harbi alaji. Lokacin da ya zo ya sha yuton hakan nan, maimakon ya sha rawun nan ƙofa ƙaura wannan taka, maimakon sha rawun sai ya sha wani yuton ɗin ya juya. Kafin ya juya wani na tsaye kawai ji kake ta harbi alaji akan titi, soja da kaki a jikinsa. Aka kuskure aka harbi wannan a caɓa, ya tafi har lahira. Wani irin zalunci ne wannan? Kuma shi kenan an kashe banza. Wallahi ba a kashe banza ba. Wallahi billahi la ilaha illa huwa, sai Allah ya tashi wannan shari'a ranar gobe kiyama. Haka kawai ka daga bindiga ka saita mutum a gaban jama'a, ka san inda bindiga ka za ta je? Shi gashi ya tafi da gudu ya fita, wannan an harbe shi haka bai san hawa bai san sauka ba. Shi wancan mai marsan sun kama shi ma ko ba su kama shi, wallahu a'lamu. Amma shi wancan Allah ya dora masa rayuwarsa ta zo ƙarshe ta wannan dalilin. Saboda muna cikin wata ƙasar da aka san kima da mutuncin ɗan adam. Rayuwar ɗan adam na da kima da daraja. Shi fa da Allah ya tashi kimanta rayuwar ɗan adam bai kimanta ta da wai musulmi ko kafiri, a rayuwa ya kira. Man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an. Wanda ya kashe rai, rai wannan mai suna rai, ran nan sawa'an ta kafiri ce ko ta musulmi, ba tare da ran ta kashe kowa ba, Allah ce kamar ya kashe duniya duka ne. Yau gashi ana kashewa har a ba da lasisi kawai da an ga mutum da shinkafa a harbe. Su ma sun bi saboda tsabar ta'addanci da zalunci, kuma tare da cewa wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, su da suke wannan aikin gidajen su irin wannan shinkafa suke ci, wannan man da suke karɓe hannun al'umma irin shi suke sha. Allah ka isar mana, Allah ka tseratar da mu daga sharrin fir'aunonin wannan lokaci, Allah ka tseratar da mu daga sharrin azaliman wannan lokaci. Wa Maryama, wa Maryama, labarta musu labarin Maryama. Kaji sunan Maryama, kai ba kira sunanka ba. Me yasa aka kama sunan Maryama? Saboda tana cika sallah daidai, ba ta tauyewa. Me yasa aka kira sunan Maryamu? Saboda Maryam in tana sallah ba ta cin cingam. Wani ce, ah, cingam kuma? Eh, Maryam in tana sallah ba ta cin cingam. Maryam in tana sallah ba ta shan sweet. Ba ta shan sweet. Yau kai dariya. Wallahi Maryam ba ta shan sweet in tana sallah. Ba ta yi. Kai ke shan sweet kana sallah. Kai ke sallah kana cin cingam. Abin mamaki wai kaga dan uwa mai da'awar imani wai yana sallah kaca wai yana sallah. Aina anta minal mu'minina alladhina yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi haqqihim qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kai ina matsayinka a cikin mu'minan da Allah ke yaban su? Me ya kima ka a cikin su? Me matsayinka? Allah na cewa qad aflaha almu'minun, haqiqa mu'minai sun rabauta, alladhina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda suke samun khushu'i a sallar su. Kai kana sallah kana cin cingam, kana sallah kana shan sweet. Imana baka taɓa yin sujada ka ji ƙanshin wannan abun ba ya taso. Wa yake da suna tomtom? Ba ku taɓa yin sujada da wani kaji ƙanshin shi ya taso ba? Yana nan cikin bakin shi yana tsotsa. Ina imani a nan?
Ina natsuwa a nan? Za ka shiga sallah ka kwara cingam, ka jifa baki kana cin cingam kana sallah. Abin fa zai baka mamaki fa. Mutum na sallah na taune taune haka ce akuya ko tinkiya yana tuka haka kawai. Kai in uwan za a gyara a gyara. Ya Maryamu quniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. An ce ta kaskantar da kanta ne, ta kaskantar da kanta kuma ta bautawa Allah irin yadda Allah ke buƙata, ba irin ka ba. Mun zai ce to Allah ya amsa addu'a. Eh, haka yake. In dai kana cin cingam kana sallah ka bari, ba daidai ba ne. Kana sallah kana shan sweet ka bari, ba daidai ba ne, hakan ba daidai ba ne.
Mahaukaci kaɗai taɓa gani yana sallah yana shan rake.
Arma. Ai lalle sai mahaukacin kam. Na'am.
Da aka yi mai magana. Allah ku jahilai ne. Sahawul mamuni.
Eh, ma.
Ya hamilu fil imamu.
Dole ba ka ji ba. Arma ya ce mahaukaci ɗaya ya taɓa gani yana sallah yana shan rake. Yana sallah yana shan rake. Aka masa magana aka ce ya kana sallah kana shan rake? Ce lalla kuma haukata ne, ko jahilai ne, ko jahilai ne. Shi abin da aka ya zo a rubuce sahawul ma'amumi ya hamiluhul Imamu, rabkano da mamu yayi to liman ya ɗauke, liman ya ɗauke rabkano mamu. Saboda ai abin da aka ce kenan, idan ka zo kana sallah sai liman ya miƙe tsaye, kai sai ka zauna, kai za ka yi sajada? Ba za ka yi sajada ba, ai liman shi bai yi ba. To amma fa ka sani babu siɗi babu saɗaɗa, kai sallan ma hayanta ka yi, ba da kai aka fara ba. Lokacin da ma ka iske liman ya yi rafkano shi kai baka nan, kai ka zo ka ɗora taka sallar. Amma da liman ya sallame he sajada, ko kafin ya sallame he sajada, kai ma aka ce kama sai ka yi. Allah sa muna ganewa. Wannan kuma wani karatu ne. Wani karatu ne. Ka san karatun yawa gare shi, faɗi gare shi, kuma ba a gama shi rana guda. Ah, ba za a gama shi rana ɗaya ba. Malam kansa ba gama ya ba ya tafi. Fara taɓawa ya ce muku akwai saura a baya.
Gaskiya ne.
An yi haka ko ba yi ba? To yanzu akwai sauran, an samu sauran ko ba a samu ba? Wallahi billahi ni ma farawa ne, akwai saura na nan zuwa.
Gaskiya ne.
Sai na tafi, wallahi saura na nan zuwa. Haka kullum abin ke tafiya. Yau kun ci tashi gashi mai mana bishara cewa ku shirya akwai karatu na nan zuwa. Yau shekararsa 4 da kwana 1 a duniya da a lahira da tafiya lahira. Shekara 4 da kwana 1. Allah ya karɓi rayuwarsa ranar 13 ga watan Zulhijja ne. Yau gashi muna 14 ga watan Zulhijja. Shekara kwana. Yau ni ma kwanci tashi sura kwana 1. Eh? Sura kwana 1 in cike shekara 4 ni kuma zaune kan wannan matsayin da Allah ya gadar man bayan tafiyar malam. Allah amsa addu'a. Eh? Ban ji ba. Gobe za ku yi sadaka? Allah sa ba ta mutuwa ta za ku yi ba. Eh mana. A to ai lokaci ne ai. Haka Allah ya kaddara. Tunda me ya faru ranar da malam ya cika kwana 3 da rasuwa, a ranar da ya kwana 3 ranar juma'a, a ranar ne ni kuma me na fara karatu a wannan kujera mai girma. Kenan kwana nawa aka tsallake? Kwana 2 ne aka tsallake a cikin rasuwar ta malam ne. Nan kwanakin guda biyu su ne waɗanda muka san suna cikin tsarin da ba a yi karatu ba bayan rasuwar malam, Laraba da Alhamis. Dan ranar Talata ɗin da abin ya faru, Malam Muhammadu Kabir Kambarawa shi ya yi karatu. Ran da malam ɗin ya rasu ranar Talata, Malam Muhammadu Kabir shi ya yi karatu. Ranar Laraba muka tashi da wannan abin da muka tashi da shi.
Ba a samu yin karatu ba. Ranar Alhamis shi ma ba a samu yin karatu ba. Sai ranar Juma'a kuma aka dasa. A lokacin rayuwar malam, abinda za ka yi lissafa lokacin da ya fara karatu a ce ba a karatu masallacin nan ba, daga rasuwar marigayi Imam Bello aka kwana uku, sai rasuwar marigayi Habi nan cikin gida. Eh, ina jin su ne waɗannan ko? In bai cin su fa ba fashi, ba a taɓa fasa ba, in baya nan wani zai yi. Ko ranar sallah mu ba mu san hutun sallah ba, ba mu iya ba, dan ba a koya mana shi ba. Eh, to ni ma daga zuwa na nan, to ba a yi fashi ba sai da wannan tsinan ta zo. Allah ya tsine mata albarka. Eh, ka gane ta yi corona, coronavirus, corona cuta, corona mugunta, corona cuwa-cuwa, corona Allah ya isa, corona Allah ya isa, corona Allah ya isa. Waɗanda ma suka yi amfani da corona suka cutar da mu, suka naƙasa mana addini, Allah muna kawo kukanmu gare ka. Waɗanda suka yi ba kan rashin ba kan sani ba, Allah ka masu afuwa. Wanda sun san abin wani mugun ƙudiri ne na me za su samu yasa suka takura ma al'umma, Allah ka isar mana. Ga ta nan har yanzu bata kau ba, har yanzu bata kau ba, tana nan an ce ma sabuwa ta dawo, wani nau'in samfurin na wai Delta, ko wace ce Delta, oho, wani nau'in samfurin Delta. Ai ana ta menene, ana ta menene, a dai je ayi ba daga kafa ba, kowa ya je ya gama. Ni ma na je na yi na ɗaya, na yi na biyu, ba wanda ban yi ba. Amma dai har yanzu ba fa yadda da ita ba, wallahi ban yadda da ita ba. Ni ke ga maka wannan, amma kuma rashin yadda bai hana in je in yi corona ba. Na je an mani a wannan hannun na hagu, amma an kuma ƙara yi mani saboda in kauce masharrin zamani. Kar a zo a ce to ai yanzu ma ba masu ƙara cewa wani abu a ce hanyar Allah ya waɗanda aka ma rigakafin corona. To saboda Allah fa, ni dai na yi, ni Ismail Zakariya Alkashinawi na yi ta ɗaya, na yi ta biyu, first dose da second dose duka na yi, saboda kauce ma haɗarin zamani, saboda kauce ma sharrin zamani. Duk abin da ake buƙata a gwamnatance a yi, insha Allah ni dai zan yi. Ai yanzu dai illa iyaka kila a ce ana neman certificate ne ko a karatu, ko kafin mutum ya fara karatu sai yana da shaida kaza, to insha Allah da ita. Sai dai idan zaluntar mu za a yi, to wannan kuma daban. Amma in dai shaida ake nema, takarda kaza ita za ta baka dama, to insha Allah kila ma shi mai jarabawan tawa ta fi tashi kwari, eh, tawa ta fi tashi zurfi. Idan ana magana ilimi mai zurfi, insha Allah ina sa ran nafi wasu da yawa. In dai jarabawa za a yi, insha Allah ni zan haye. Idan sai na baka katin corona sannan wuce, to insha Allah baka isa kana nan wuce ba. Allah amsa addu'a. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. Da an zo an tsira maka karanta wannan ayar, insha Allah komai zai tafi iska, ba abin da zai faru sai alkhairi. Shin wai idan san mutanen nan na zama samu tunanin ka za mu haihu ne? Za su iya hana mu haihuwa ne? Akwai abin da bawa zai iya hana ka kai in ba Allah ba? Wallahi babu wanda zai iya hana ka samu abin da Allah ya kaddara ka samu. Yanzu haihuwa ma iyaye ake yi, ‘yan biyu biyu, uku uku, wanda bai taba gani ‘yan biyu gidansa ba ya gani har uku. Dan uwa, abin da Allah ya kaddara zai baka ba wanda ya sai hana maka. San da wannan, ka kuma riƙe wannan, ka kuma sa wannan a cikin tsarinka. Kar ka yadda da mutuncinka wani ya ci mutuncinka. Ni dai a matsayina ne ni, to alhamdulillah na je an mani, amma a matsayinka na kai, matsayinka kila bai kai nawa ba, dan baka je an maka ba kai laifin komai.
Ila inda zan je kai ba za ka iya zuwa wurin ba, to babu dole. Amma ni ina ga maka mene na yi, ba kuma ina cewa ka je ka yi ba. Idan hudda ka ta zama taka, to ka iya. Ga wani Malam Adamu nan, yaya an tsire ka ko ta ɗaya da ta biyu, ba ka ji ba? An tsire ka ta ɗaya da ta biyu. Eh, to Allah ta'ala ka isar mana kan koronan nan. Haka kawai a tsira mutum ƙarfi a jiki, lafiyarsa garas. Ni na kai kaina mota ta na hau tududu ne wa ina ake, aka ce waje kaza, na je har can aka mani. Na dawo gida na ce ina da wani da ke buƙata masa, aka ce malam ai ka wuce nan, kana ina? Har gida aka zo aka masa, aka taho da abin allura, har gida aka zo aka masa, har gida ni nasa aka masa. Da ya ce mai yana buƙata, har gida ya zo ne wai aka zo har gida aka masa, aka cike mashi ya ƙara gaba. To muna cewa dai Allah ya isa. Na je na yi, amma Allah ya isa. Dan ba dai ina so ba dai, Allah ya sani. Eh, ba dan ra'ayina ba ne, Allah ya sani. Kawai na yi ne dan in kare mutuncin kaina kawai, illa iyaka. Ai duk kamun ka dai ka je ka kama ni ka ce ban yadda da corona ba ko, eh, to ga katin corona, amman corona a sikanin lafiya lau gashi, hada text message da aka aiko man gashi yana nan. Sai me kuma? Allah ta'ala ka sa mana mafita. Kai dan uwa, in zaka ba Allah, ka ba Allah kawai, shikenan. Wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Nan za mu tashi insha Allah. Sadaqallahu alazim. Abin da makaranta zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kore da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sula zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu ƙarami ne ko babu, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara musu. In kasuwa da suke zuwa cikin shago na haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zuwa cikin nasu, Allah ƙara musu. Ƴan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore musu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗi. Mu karanci salatu annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abinda muka roƙa, Allah ta'ala ya karɓa mana.